أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل
على محمد وعلى محمد وعلى محمد. عجل فرج. الفصل السابع، فصلنا بكوي، التسليم والقبض. زي ما قلنا أكن التسليم sallamawa, bayar da abu, abinda aka siya a bayar da shi, a yi taslimin shi. Wal qabd, da kuma karɓa, amsar abinda aka siya, wato taslimul mubi da kuma qabdus samani. At taslim daga min qibal man, daga ɓangaren ba'i'u. Ba'i'u shine haƙƙin shi taslim. Shi kuma alqabdu min qibal man, min qabl
المشتري. من قبل المشتري.
La, afwan, bil aks. At-taslim sallamawa lil mushtari. Mushtari shi za a bawa mai biyu ai wanda ya siya. Qabad kuma wanda zai karɓa kuma saman shine mai ba'i'u. Da haka taslim za a yi shi zuwa ga mushtari, qabad kuma zuwa gaba zuwa ba'i'u. Duk da kuma ta wata sigar kowanne zai ɗauki kowanne. Ba'i'u zai taslimin mubi, zai qabadin mai saman. Sannan mushtari zai taslimin saman, sannan zai qabadin mai, zai qabadin mubi. Wato kowanne zai iya zama zai taslimi kuma zai qabad. Kowanne zai bayar kuma zai karɓa. Ba'i'u zai bayar, zai amsa. Shi ma mushtari me zai bayar, zai amsa. An gane? Yajibu alal mutabayi'ain, wajibi ne akan mutabayi'aini. Suwaye mutabayi'aini? Alba'i'u wal mushtari, wa'anda cinikin suka kulla ciniki tsakaninsu. To wajibi ne akan kowane daga cikinsu, ko ba'i'u ko mushtari, taslimul iwadaini, ay taslimin iwadaini, sallamawa, bayarwa. Wato ba'i'u yayi taslimin mubi, mushtari kuma yayi taslimin me thaman. Sune iwadaini, almubi'u wal thaman. Inda intiha'il aqd, yaushe za su yi wannan taslimi din? Samati sai ya ce inda intiha'il aqd, a lokacin da aka gama kulla ciniki. An gama kulla ciniki, ciniki ya kullu, ka yadda na yadda ai, to yanzu wajibi ne ba'i'u ya bayar da mubi'u, shi kuma mushtari ya bayar da me thaman. Iza lam yashtarida, idan su biyun kowanne ba su sharɗanta ba, wato ba'i'u da mushtari ba su sharɗanta at-ta'khir, jinkiri ba. Wato shi ba'i'u wajen ƙulla cinikin akadi dama bai ba da sharaɗin cewa to ni fa ba yanzu zan bayar ba da mubi ina, ko kuma shi mushtarin shi ma bai ba da mai sharaɗin cewa ni fa ba yanzu zan ba da saman ɗin ba. In babu sharaɗin ta'akiri daga kowane ɓangare, to ana gama ƙulla ciniki wajibi ne kowanne daga cikin su ya bayar ya yi taslimul ainin ɗin da ke wurin shi. Bayu ya yi taslimul ainil mubi, mushtari ya yi taslimul ainil thaman. Wadi? Wala yajuzu liwahidin minhuma at-ta'khir ma al-imkan. Baya halatta ga ɗaya daga cikinsu, ko ba'i'u ko mushtari, yayi jinkiri ma al-imkan, matuƙar yana da damar taslimi ɗin, illa biridal akhar, sai da yarda ɗaya. Babu uzuri, babu wani dalili, babu wata matsala, ba'i'u yana da damar ya ba da mubi ya taslimin shi, to baya halatta yi jinkiri, sai dai in ya nemi yardar wa mushtari. Shi ma mushtari ma'al imkan yana da dama, ba wata matsala, ba wata larura, zai iya ba da saman ɗin, to shi ma bai halatta yi jinkirin taslimin saman ɗin ba zuwa ga ba'i'u sai da yardar me, sai da yardar ba'i'u. Shine illa biridal akar. Idan ba'i'u ne zai ta'akir, sai da ridal wa mushtari. In mushtari ne zai ta'akir, sai da ridal ba'i'u. Fa in imtana a, idan suka hana, wato ba'i'u ya ƙi bayarwa, mushtari ya ƙi bayarwa, ujbira, to duk sai a musu dole.
Wa zai musu?
Hakimin shari'a.
Hakimin shar'i. Yanzu hakimin shar'i haƙƙinsa ne ya kowannen su dole. Na farko, ciniki ya ƙullu. Na biyu, babu sharaɗin ta'akiri a cinikin nasu. Sannan na uku, suna da damar bayarwa kuma ba su nemi yardar junansu wurin jinkirin ba. To yanzu a yi musu dole sai sun yi taslimi, saboda taslim ɗin wajibi ne, ba wai ganin damar su ba ne ba.
A to kai ku yawan wasa da shari'a sai
Eh, ka kuwa eh, to me kenan ko kai ya zama wasa kenan. Walau imtana ahadahuma, to idan kuma ba dukkan su ba ne suka ki bayarwa, ɗaya ne daga cikin su ya hana, ya ƙi yin taslimi din, ma'a taslimi sahibihi, tare da cewa shi ɗayan ya bayar. Masalan bayu shi ya ba da mabi'u ɗinsa, sai mushtari ya hana mai saman, ko mushtari ya kawo saman, shi kuma bayu sai ya hana mai mubi ɗin, shine ma'a taslimi sahibi. To a nan samata sai ya ce ujbiral mumtani, yanzu wanda ya hana ɗin shi kaɗai za a yi wa mai dole, shi za a tilasta yanzu ya bayar da haƙƙin wancan. Walau ishtarada ahaduhuma ta'khir taslim, idan kuma ɗaya daga cikin su dama a ƙulla cinikin ya sharɗanta jinkiri, dama tun farko shi bawo ya ce to ni fa cinikin da aka ƙulla sai rana ita zan baka mubi'u din, kaga ya sa sharɗi. Ko kuma shi mushtari tun farko dama hinal aqd ya ce me to saman fa sai me sai ƙarshen wata misali. Walau ishtarada ahaduhuma ta'khiru taslim, in ɗaya daga cikin su ya sharɗanta jinkirin taslimi bayarwa ila muddatin muayyana, zuwa ga wata ayyanannen lokaci, jaza. Samata sai ce hakan ya halatta, babu laifi. Shi sama tun farko muka ce yaushe taslimi yake zama wajibi, sai in akadin su dama babu wanda ya sa sharaɗin jinkiri. Walaysa li sahibihi al-imtina an taslimi ma indahu hina izin, amma kuma wannan ba zai hana shi kuma ɗayan karɓan wancan ɓangaren ba. Dan mushtari ya ce sai ƙarshen wata zan baka saman, to wannan kuma ba zai hana ba bayo shi kuma me shi ya ba da nashi ɓangaren, mutum shi bai da uzuri kuma bai sha sharaɗi ba, ba zai ce a to kuma sai ƙarshen wata ka zo karɓa ba. Haka nan idan kuma shi bayo ne sa sharaɗin jinkiri ɗin zuwa muddatin mu'ayyana, to wannan kuma ba zai hana shi kuma mushtari ya ba da me ya ba da saman ba. Mas'ala: yajuzu an yashtari al-ba'i li nafsihi sukna ad-dar aw rukub ad-daba aw zar'u al-ard aw nahwi zalika min al-intifa'i bil mubi muddatan mu'ayyana. Ya halatta, yajuz an yashtari al-ba'i'u li nafsihi, ba'i'u ya sharɗanta wa kansa sukuna dar, zama a cikin gidan, aw rukubud dabba, ko hawan dabbar, ko misali yanzu mu ce abin hawan, aw zar'ul arad, ko shuka a cikin ƙasar, aw nahwi zalika, ko makamantan wannan, minal intifa'i bil mubi, na amfani da wannan mubi'in muddatan muayyana, zuwa wani lokaci ayyananne. Zan siyan maka da gida, ba ni ba ne babi'u, kai kuma me Mushtari.
Mushtari.
To ya halatta min zan iya siya, to amma da sharaɗi fa zan zauna a cikin gidan nan wata ɗaya. Ka gane? Kaga na sa sharaɗin me?
Sharaɗin.
Shine sukunar dar. Shine bayu ya sa wa li nafsihi sukunar dar, cewa zai zauna a cikin gidan. Misali in gida ya siyar. Aw rukubud dabba, na sayar maka mota ta ce nake hawa, sai na muka yi ciniki sai na siyar maka. Ba an ce wajibin taslim ba ne ba? To zan iya cewa amma da sharaɗin fa zan ci gaba da hawanta sai bayan sati guda zan baka. Shine ya sharɗanta mai rukubud dabba. Na sai ma da doki amma zan haushi tsawon lokaci guda. Auzar ul'ar, na sayan maka da ƙasa gona, ya ce to amma da sharaɗi wannan gonar bana ni zan shuka ta, sannan me ta koma hannunka. Aw na hawi zalika, ko makamantan waɗannan, minal intifa'il bil mubi, na abin da zai amfana da wannan mubi idan abin da ya sayar. Wato ba'i'u yana da damar ya sa wa kanshi sharaɗi na yin amfani da abin da ya siyar tsawon wani lokaci. Idan mushtari ya yadda shikenan, in bai yadda ba kaga babu ciniki. Amma dai yana da wannan damar shar'an ko ba shi da ita? Yana da ita. Yarda ta rage game ga shi mushtari.
Mas'ala at-taslim, at-taslimul wajib alal mutabayi'ain fil manqul wa ghairihi. Taslim da muka ce bayarwa wajibi ne alal mutabayi'aini, akan mutabayi'aini masu ciniki biyu, bai'u da mushtari, su ne mutabayi'aini. Wannan taslimi din mun ce wajibi ne. Wannan wajibcin taslimi din yaushe, akan me? Yace fil manqul wa ghairihi, akan abin da ana iya naƙalin shi, muntaqil ne, za a iya ɗaukar shi daga wani waje zuwa wani waje, wa gairihi ko makamantansa. Misali yanzu na sai maka da wannan littafin, kaga wannan littafin ai munqil manqul ne, za a ɗauke shi daga nan a tafi shi wani waje. Amma sai maka da a ce nan gidana ne, sai maka da wannan gidan, kaga ba manqul ba ne shi, ba za a ɗauke shi a kai shi wani waje ba.
Bai ɗauka.
To taslimin dai wajibi ne, sawa'un wannan abin intiƙalin shi za a yi zuwa wani waje ko ba intiƙalin shi za a yi ba. Abu ne wanda ana iya intiƙalin sa ko abu ne wanda ba a iya mai.
Kamar gida taslim ɗin shi kamar ya kasance a bayar da takardun shi.
Aha, ya zama to tasarrufin shi ya koma hannunka, shine taslimi.
Na gida kaga wannan shi ne taslim.
Amma taslimin kamar mota shine in fita in baka, ka ɗauke ka tafi ita Baghdad. Amma an ka sai gida a Karbala ba aka tafi da shi Baghdad ba, dole ka bar shi mai a inda yake. Shine wannan wajabcin taslimi din, bayarwa din tsakanin mutabayi aini yana tabbata akan abin da yake fil manqul, abin da ana iya naƙale shi daga wuri zuwa wani wuri, wa gairuhu ko makamantinsa wanda ba a iya manqul din shi, ba a iya naƙalin shi, ai wa gairuhu wa gairul manqul. To shi gairul manqul ya taslimin din shi yake? Tunda shi dai manqul mun sani shine gashin ɗauka in baka. To amma wanda yake ba manqul ba shi kuma ya taslimin sa yake? Yace wa gairuhu ay gairul manqul huwa takliyatu bi rafa'il mani'i anhu, shine takliya, mutum ya ɗauke hannun shi bi rafa'il mani'i anhu, daga dukkan wani abu mani'u wanda zai hana shi wanda ya siya amfani da shi. Ai da kafin sai maka da wannan gidan baka da dama ka shigo sai da izini na. Amma yanzu na sai maka damar shigowa shine me? Shine taslimi. Wal iznu li sahibihi fi tasarruf, da yi wa wanda aka siyarwa izini wajen tasarrufin shi. Da kafin sai maka da wannan gidan kana damar ka zo ka rushe wani daki? Amma yanzu in ka zo ka rushe wani daki bayan na sai maka, akwai wani zai magana? Wannan izinin tasarrufin da kake dalala ce na cewa yanzu me na yi maka taslimin gida. Da ba maka taslimi ba, baka da dama ka zo ka shigo ko har ka zo ka yi tasarrufi da shi. To abin da yake shi ba manƙuli ba ne ba, ta nan ake gane mai yanzu an yi taslimi, yanzu ya fita daga hannuna ya koma mai, ya koma hannun almushtari. Wade? Iza talafal mube, idan mube ya bata, abin da aka yi cinikin a kansa, ta aka yi bata? Bi afatin samawiyya, saboda wata musiba daga Ubangiji, aka yi tsawa ko gobara ko na ke cewa ko girgizar ƙasa, wani abu dai samawi daga sama yake, aka yi ruwan sama. Au ardiya shine kamar su girgizar ƙasa ɗin. Afat musiba ce wacce take ta sama ce ko ta ƙasa ce. Yaushe ta faru? Qabla qabdul mushtari, kafin mushtari me Ya karɓa.
Ya karɓa.
Na siyar maka da mubi'u, kafin ka karɓa sai wata musiba daga sama ko wata musiba ta ƙasa ta same shi ta zamanto sababin mai batan shi. Samatu sai ya ce in fasakal bai'u, ciniki ya ɓaci. Wake da asara? Wa kana talafuhu min malil ba'i, yanzu batan dukiyar ta zamanto batan dukiyar wane ne? Bai'u. Mushtari bai da asara. Wa raja as-saman ilal mushtari, yanzu sai ya mai da mai saman zuwa ga mushtari. Na siyan maka da akuya, yanzu ka bani kuɗin, kafin in maka tasliminta in baka ita, sai me kawai sai ta mutu min indillah. Shikenan yanzu sai in mai maka da kuɗinka, asara ta zama to a dukiyata. Ko wannan gairin manqul ɗin, mun gama ciniki da kai A Babul Qibla na sai maka da wannan gidan. In ce to ka bani kuɗi. Kila har na kai su account. In ce to mu je da kuma maka takardu. Muna zuwa Mustashfi Zainal Abidin sai aka girgizar ƙasa. Wa iyazu billah. In muka zo muka tare gida ya ruguje.
Sha.
Yanzu wake da asara? Bayo ni ne. Yanzu sai mai maka da kuɗinka, asara a cikin dukiyata take. Shine wa kana talafuhu min malil ba'i wa raja as-samanu ila al-mushtari. Wa kaza idza talafa as-saman qabla qabd al-ba'i. Nafsul hukum. Na baka mu biyu amma baka kai ga bani ba saman.
Saman.
Shi ma nafsu ne, yanzu kai ne zaka ɗauki asara. Ba ni ba, kamar yadda in asarar samawi ko ardi akan mubi'u ta faru, to bayu shi ke da asara, mushtari lafiya ba abin da ya same shi. Idan akan saman ne asarar ta faru, shi ma mushtari shi ke da asara, bayu ba shi da me asara. Dukkaninsu idan ya kasance qablal qabd ne, ba wanda ya karɓa. Yakfi fil qabdi, yana wadatarwa wurin shi wannan alqabd din da muka ce wajibi ne, wato in aka yi ciniki ka karɓa abin da aka siya. Wannan qabd din almujibu lil khuruji anid daman, wanda yake wajabta fita daga lamuni, cewa yanzu ba abin ka komai. In ka karɓa abu shikenan, yanzu kaga in bayu ne ya karɓi saman, kaga yanzu mushtari me ba komai a wuyan shi. In mushtari ne ya karɓi mubi, yanzu bayu ba komai me ba komai akan shi. Yace to ta haka yake take faruwa yanzu manto a ce yanzu kowa ba nauyi a wuyansa. Yace yana faruwa kurin a takliya bil ma'anal mutaqaddim, waccan takliya din da muka ambata ta farko, cewa yanzu kana da damar tasarrufi da wannan abin ya koma hannunka in manqul ne, ko in ba manqul ba ne ba kana zamar tasarrufi a kan shi. Iya wannan ta wadatar. To wannan tasarrufi din, wannan takliya din ta wadatar a matsayin mai qabad, karɓar da take wajabta cewa yanzu babu nauyin wani a wuyan wancan. Shine bil ma'anar mutaqaddim fil ghairil manqulat, a abubuwan da suke ba manqulai ba, wato ba sa ciratuwa daga wani waje zuwa wani waje, kamar mai kal aradi, kamar ƙasa ko gona ko bishiya ko makamantansu. Wa amma fil manqulat, amma abubuwan da suke manqulat ne fa, abubuwan da su suna ciratuwa, za a ɗauka su daga wani waje a kai su wani waje, to su kuma ya ƙabar ɗinsu yake tabbatuwa wanda yake sauke nauyi a wuyan mutum. Ya ce fala budda fiha min al istila'i alaiha kharijan, dole ne sai mutum ya yi amfani, ya hau kan abin a zahiri ya amfani shi. In mota ce sai ka karɓa ka hau, tunda mota manƙulu ce. In littafi ne sai ya koma hannunka, yanzu ya fita daga hannuna ka karɓe shi. In na rubutu ne ka yi rubutu, ko in na karatu ne ka karanta. Wa'annan manqulatin shine istila alaiha kharijan. Mislu me ya ce? Mislu akhdhu dirham wa dinar wal libas wa akhdhu lijamil fars aw rukubihi. Kaman dirhami, in dirhami ne ka bani, wato bai mushtari ya bani dirhami ko dinari, kaga dole me in su zo hannuna ne amfani da su, shikenan yanzu ya me kabad ya tabbata. Wal libas, in tufafi ne kuma mushtari ya karɓa misali, shi kuma ta ɓangaren sa, na baka tufafin ka sa ko haka ɗinka, yanzu kabad ya me ya tabbata. Wa akazal lijamul fars, ko karɓan in doki ne muka ciniki da kai, daga sanda ka riƙe linzamin dokin ya je hannunka, shikenan kabad ya me ya tabbata. Aw rukubi, ko kuma ka haushi ma ka tafi. In mota ce misali, yanzu a zamanin daga lokacin da na danka maka mukulli, yanzu kabad ya me ya tabbata, ko kuma sai ka tuka ka hau. So wannan shine kaifiyar da kabad yake tabbata idan abubuwan da aka yi ciniki akan su mankulai ne, idan kuma ba mankulai ba ne su ma ga bitakliya. Mas'ala fi hukumi talaf, a hukuncin batan abu, ta'azzurul wusuli ilaihi shine wuyatuwa, wahalar isuwa zuwa gare shi.
Abu na'am.
Wato ana in abu ya zamanto ba za ka iya, ba zai iya zuwa wurinka ba, ba zai zo hannunka ba, To hukuncin shi da wannan abin kamar ya ɓata ne. Ai mun faɗi hukuncin talaf idan mubi ya ɓata ko? To akwai abin da ake mishi wannan hukunci, shine yanzu abin ba ɓata yi ba, amma ba za ka iya kaiwa zuwa gare shi ba. Shine ta'azzurul wusul ilai, wahalar isa zuwa gare shi. Duk abin da yake akwai wahala kafin ka isa zuwa gare shi, to hukuncin sa da me? Talaf. Shine misali ya ce kama lau surika. Shikenan yanzu na sai maka da littafin nan, kafin ka karɓa sai aka sace shi. Kaga yanzu zai wahala, ba lalle ba ne me a gano shi. Kenan ba za ka isa zuwa gare shi ba cikin sauƙi. To yanzu hukunci sa kamar ya bata ne, wanda muka faɗi wannan batan samawi bi afatin samawi ko ardi. Au garika, ko a cikin ruwa ne sai me? Sai abin ya nutse a cikin ruwa, ya fada cikin ruwa, ya fada cikin kogi. Akwai ihtimalin a shiga a tsamo shi, amma ta iya misali mun yi cinikin akuya da kai ta fada kogi,
Da wahala.
Ta iya a tsamo ta, in an tsamo ta din ma ta iya ta mutu. Wato ihtimalin fito ita da rai akwai wahala. To yanzu me hukuncin ta ita ma? Yace hukuncin ta, hukuncin me ake cewa, hukuncin talab ne. Yanzu ai mata hukuncin talab ne, kurin ta bata. Da haka ɓangaren mushtari ne ko ɓangaren bai'u, shi zai ɗauki me? Shi zai ɗauki asara. Au nahiba, ko aka sami nahab, wani aibu. Au abiqal abd, ko bawa ya gudu. Au aflata ta'ir, ko tsuntsu ya tashi. Au nahawi zalika, ko makamantan wa'annan, duk wasu abubuwa ne waɗanda me zai wahala ka iya samun wannan abin sai isa zuwa gare ka. Sai ya ce me? Sai ce to duk waɗannan abubuwan da suke ta'azzur, suke sa wahala zuwa ga isa zuwa gaban bawa ya gudu kuma an riga an yi ciniki, kila ba a samo shi ba, ba lalle a same shi ba, ko tsuntsu ya tashi ko makamantansu. To dukkan su hukuncin su me? Hukuncin talaf ne. Mu tashi matsala ta 182 insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.